Ranar haɗuwa na ce ba a rabuwa.
Ce kina tafi.
Wallahi kin ji labarin baƙin labarin da ya faru a gari ana ta magana.
Me ya faru? Kin san yau mako ɗaya ban fita ba.
Wallahi ɗazu Asiya take gaya min wai Safiya ta gudu.
Safiya ta gudu? Zuwa ina?
Wai ta je birni karuwanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi shi ba wuta ba?
Ɗazu Asiya take ce min wai ta bi Rabe birni zai haɗa ta da masu kuɗi.
Kai, amma Safiya bata kyauta wa kanta ba. To.
Ranar haɗuwa, ranar haɗuwa, ranar haɗuwa na ce ba a rabuwa.
Assalamu alaikum. Amarsu ta ango. Wai kina nufin ki ce da ni tun da na fita? Kina nan a zaune a haka ko irin ɗan kwantawa nan ki ɗan yi bacci baki ba?
Bacci? Haba, ai kai ma ka san ba zan taɓa iya yin bacci ba in har ba na ga ka dawo ba.
Gaskiya ne. To amma ai duba da yanayin yadda aka sha hidima, kin gaji da yawa, kina buƙatar hutu. Ya kamata a ce kin kwanta kin ɗan huta. Anyway, yanzu mu ɗan je falo mana sai mu ɗan kunna kallo, muna ɗan kallo, muna ɗan fira, kin gane?
Wallahi na gaji kuma kaina nake ji yana mun ciwo.
Ciwon kai? To kin ga ina jin ba zan rasa magani a cikin mota na ba. Bara na je tunda na shigo da motan a cikin gida sai na duba maki sai na kawo maki sai ki shago.
To.
Bara na zo.
Ranar haɗuwa na ce ba a rabuwa. Sinadarin soyayyarki yana ranar haɗuwa. Yi bakin ciki in ya wanzu a rai an yi rabuwa. Nake tallafawa.
Wato Zulaihat, sai yanzu na gane hikimar jajircewa ta har auren mai tabbata, duk da na san ba kya sona.
Ai shi tsantsar so ba a fatar baki kawai yake tsayawa ba.
Ayyukan da masoya ke aikatawa shi ke tabbatar da wanda ya fi son wani tsakaninsu.
To ai a wannan lokacin, a wannan zamanin, samun mace natsatsa, kamila, mai hankali kamar ki sai an tona.
Ni dai mu ci abincin mana.
A'a Zulaihat, har yanzu kina da dama da 'yancin da zaki iya sona saboda na cancanci ki so ni.
Ni dama fa ba son ka ne ba na yi ba. Auren ne ban shirya masa yanzu ba. Amma ka dage sai da ka sa aka mun shi.
Haka ne, musamman akan batun yayarki Ummul Khair ko?
Gaskiya ne. Ina kishin ka. Yanzu haka ma kishin da nake maka shi zai sa ni roƙe ka wata alfarma. Don Allah ba don ni ba Anas. Ba na so ka kuma yi min maganar matan nan. Ba na so.
To, naji, ina so ki faɗa mani, me ya sanya ba kya sona?
Baka san ƙarfin amincin da ke tsakanina da ita ba ne shi yasa. Tun muna yara muka taso da ita. Kaga Safiya ma ƙawar mu ce, amma ba mu shaƙuwar da muka yi da ita da Safiya ba. In har son da kake ikirarin kana yi min gaskiya ne Anas, ka min uzuri akan wannan abu.
Ke zuciya ke so, rabo da ke ban so.
Yau kuwa, bismillahirrahmanirrahim.
Ina tino ranar haɗuwa.
Wai kai da zaka je kotu ne ka zo ka saka manyan kaya.
Ah, to ke in banda abinki amarya ta dan zan je ofis shikenan ba zan saka abin da raina yake buƙata ba? Ina son manyan kaya kin sani.
Ni fa tsoro nake ka je su hana ka shiga, ka san fa shari'a za ku su je su samu nasara a kanka.
Kin ga ina shiga ofis zan canza dressing ɗina sana na shiga kotu na hau shari'a.
To shikenan, wai wace irin shari'a ce kuke haka wai?
Wallahi wata shari'a ce muke yi akan wani hamshakin mai kuɗi da ya je ya ɗauko wata karuwa ya je ya kama wani hotel ana kiran shi Fancy Hotel saka kwarar tare da wannan karuwar. To an dai zo ana bincike da safe an ga gawar shi mutumin. To shine da aka ɗan tattara abubuwan bincike ake ƙoƙarin a ɗora alhakin kisan akan ita wannan karuwar.
To amma kai wa kake karewa?
A'a, karuwar take karewa mana.
Tab ijan. Dama akan macen da ta zubar da mutuncinta kake faman wahalar nan, macen da ko yanzu ta mutu wutan jahannama za a kai ta.
Haba, ya kike irin wannan magana? Fi sabilillahi. Wanda ake ikirarin cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, wanda ke kamata a ce ki taru a ƙwato mata ƴancinta fi sabilillahi kuma sai a ce kuma ke ce kike a gensan akan ta.
To wai ko ita ma tausayinta kake kana so ka aure ta kamar yadda ka ce min tausayin Ummul Khair ya sa ka aure ta.
Kai, kai, wannan kishi naki, wannan kishi naki, kullum abun hawa yake yana ci gaba. Na manta ina son faɗa maki, Ummul Khair ta yi mana waya, ta ce mana za ta dawo. To abin da nake so da ke shine idan ta dawo, na ma faɗa mata kuma ita ma ta ce babu inda zan fara kawo ta sai nan gida. Dan haka tana dawowa zan ɗauko ta in kawo ta nan gida.
Gaskiya ni dai kar ka kawo min ita, bana son ganin ta.
Shikenan yanzu dai mu bauro wannan magana in na dawo za mu ci gaba. Ina laptop ta tana ciki ko?
Sinadarin soyayyarki yana ranar haɗuwa. Ye bakin ciki in ya wanzu a rai an yi rabuwa. Nake tallafawa so, ke zuciya ke so, rabo da ke ban so. Ina tino ranar haɗuwa.
Babu komai.
Allah shi ba da ladan zumunci.
To Allahumma amin amin.
Gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai gwaggo. Mun gode ƙwarai.
A'a babu komai, ni ke da godiya.
Allah ya saka da
Ai wannan wa kai ne, yi wa kai ne ki dai ta haƙuri don Allah abin da nake so da ke kin ga kin yi haƙuri a baya.
haka ne.
To yanzu ma ki ci gaba da haƙuri. Shi Allah yana tare da mai haƙuri kuma yana son ma mai haƙuri. Kin ji ko? Na san halin Ira san rai ki ta haƙuri da shi.
Gwaggo, in ban haƙuri da shi ba ya zan da shi? Gwaggo, dole in haƙuri da shi saboda zuri'a ga ta ya zan yi. Dole in haƙuri da shi gwaggo.
Bakor da ɗan ja sun shirya. Ah, ƙuri'ar mu tana ban mamaki. Ah, eh?
Amin ya Allah gwaggo.
Kuma wannan wace irin ɗabi'a ce? Mutum zai shigo gidan iyalan shi magidanci kamar kai sai da waƙe-waƙe?
Ya ayyaye tun safe ne sallamar. To kin ga yawan maimaita ta kuma ai sai wani ma ya ga kamar tsegumi ne.
Hakin fito ne?
Na fito ni zan tafi gida.
Ikon Allah.
Ka san mareci ya kawo jiki, ba ni son dare min a hanya. Tsoron dare gare ni da kake gani na nan Iro.
Gaskiya ne.
Gara in hanzarta.
Gogo gogo gogo, dare abin tsoro ne. Ai dare mu ne kawai ba ma tsoron dare.
Kuma dama na bar saƙo da zan fito yanzu.
To, na dubu nawa?
Na ce idan ka zo a gaya maka ba na kuɗi ba ne, ka yi ka ji tsiyarka.
Na
Dama wajen son banzarka ka je ka faɗa caca ta zame maka auren azima. Magana Zulaihatu ne tunda an ce ta kusa gama makaranta.
eh.
Insha Allahu idan ta gama zan zo in ɗauke ta. Mu tafi can birni tare da ita ta je ta ci gaba da makarantar da ta gaban wannan ɗin. Ai ka gane.
Kai, amma yaya an daɗe ba a zo min da maganar da na ji daɗi irin wannan ba. Kin ga shi kenan idan Allah ya sa ta koma wajenki. Ke ni fa yarinyar nan tun tana karama nake ji a jikina cewar hamshaƙin mai kuɗi ne zai aure ta. Ƙarshen ta ma Abuja za a yi da ita. Zan san musa
Ubangiji dai Allah ya zaɓa mata miji na gari mafi alkhairi a gare ta.
Allah ya yi Abuja da ita inda za mu huta. Allah ko na ba ko da ɗan ja ne Allah ya bata shi. Mu samu mu huta. Allah hajiya kuma yarinyar nan yaya sai da na ji a jikina cewar wannan ba za ta taɓa yin kwantai kamar yadda su owa suka yi ba.
Wallahi na gode ma Allah. In ce sai da ka biya sadaki ka aure ni, kuma sai da ka kai lehe gidanmu. Duk a nan karkarai, in ce kai kwantai, sai da aka riƙa maka lugude cikin turmi sannan na hito na ruwa maka asiri na aure ka.
Kika dai tona min asiri ni da to ni ba na taimake ta.
Don Allah kai ban maganan nan. Yi haƙuri. Don Allah don ma'aiki ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Ba ta jin kunya ta, ba ta ganin girma na.
Haƙurin nan da kika saba yi ki yi shi kin ji ko?
To bari in gaya miki irin matan da suke da irin wannan halin ta rantse da Allah suna miji irin wannan abin ƙarshen sa wuta.
Shi namiji mai irin halinka miye makomashi, ka gaya man makoman miji mai irin halinka.
Makwa can wajen hanyar birnin Gwari.
A kai duba nan kai ne makwaɗin. Don Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kin ji? Don Allah haƙurin da kike yi ki ƙara jaddadawa. Ni zan wuce. Zan tafi kada ki ƙara biye mashi.
Hajiya wannan algunguma ta zo ta zauna tana kitsa miki irin wannan maganin yanzu duk gashi ta zo ta gaya miki maganganu.
Wallahi ka daina kira na da algunguma, ni ba algunguma bace ba.
A'a ni fa ba ita ta gaya mun ba. Har za ka kirawo ta algunguma.
To
Eh, akwai maƙwabtanku nan suna ji fa suna ganin da halin da ake ciki. In suka je birni sukan biya guri na mu je a yi zumunci gurin su nake ji.
an samu ido da yawa.
Har diyan nan Zulaihatu ka ɗauka wai ka je ka kai bajau ɗin caca ka sallama ta ka sa ta turawa suke cewa ko wace ce ni ban san abun ba.
Yaya?
To ahir wallahi ka kiyaye duniya Iro.
Allah ya sa. An samu ido da yawa hajiya cacanan da yake gani fa saba ta juya ta ne. Idan ka zuba za ka kirgo. Haka abin yake. Ka zuba a zuba ma.
Allah ya shirye ka. Iro Allah Ubangiji ya shirye ka. Wannan son kuɗi naka ni ban san inda zai kai ka ba. Yau ina amfani ga wata sana'ar caca. Sana'ar rashin sana'a?
Wai yanzu
Sana'ar ragganci, sana'a ta mutuwar zuciya haba Iro kai wa kanka faɗa don Allah.
za ki tafi ne?
Tafiya zan yi.
Akwai ɗan wani abu nan kin san garin wallahi duka muke sha. Duka. Tun safe wallahi a ƙarƙashin duka kamar katti ne suke banka. Kuma ba komai ba ne ba wallahi rashin harkoki ne kawai.
Allah ya sauke, ai gara ka sha dukan. Wallahi gara yau ɗin ta buge ka da tsumagiya ta ƙarfe.
Haba yaya.
Ai ka san dai akwai kuɗin amma kuma wallahi bani iya jin zan baka daidai da kwandala. Dan in na baka caca zaka je ka yi da ita to ina amfani Iro. Wallahi ba zan baka ba ni kun ga tafiya ta Allah shi ba da haƙuri. Ai ta haƙuri, ai ta haƙuri.
Yanzu kawai haka kika zo kuma haka zaki koma?
To amin Zulaihatu.
Yaya? Yaya? Haka kika zo yanzu kuma haka zaki koma yaya?
A'a o'o, kayan abinci ne dai da na saba kawowa suna nan kuma na kawo.
Kayan abincin?
Kwarai da gaske suna nan na kawo da shinkafa a kwanon 10 ne na shinkafa, kwano 10 na masara, sai taliya, sai kuma wannan makaroni na kawo da mai da magi duka na kawo.
Kwano 5 ne? Ke?
Ku rugungunta ku yi haƙuri.
To a sauka lafiya, a sauka lafiya gwaggo, mun
Ubangiji Allah shi ƙara haƙurin yau da kullum in ra'ayi ta haƙuri,
Ai ba
gode ƙwarai.
ai ta haƙuri.
komai, ba komai.
Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Amin amin Zulaihatu Allah ya albarka.
Allah saka da alkhairi.
Ga nan bari zan taka miki.
An gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Auno mun kwano uku.
Ba za a auno ma ba.
Ta auno mun kwano uku.
Na ce ba za a auno ma ba.
Ban guri na.
Wallahi ban baka wuri ba za a auno ma ba.
Ba za ki auno mun ba?
Na ce ba za a auno ma ba.
Ba za ki auno mun ba ko?
Na ce ba za a auno ma ba.
To bari in gaya miki wallahi idan na dawo daga rakata in baki auna mun ba zan auna ki.
To ka je ka dawo, ma auna juna dai ni da kai, ba za a auna ba.
Za mu auna.
To shikenan mu zuba, mu zuba, mu auna.
Wallahi za mu auna. Ba kowar da ɗan ja sun shirya ƙuri'an mu tana ban mamaki. Sabo sabo yawa. Ke. Na ga babu taki bata dawo ba. Zan fita.
Saura kuma in ta dawo shegen zance irin naki, ki ce na shiga ɗaki na tsakuro kayan abinci.
Ba zan faɗa ba, baba.
Ai na san ki ne da shegen surutu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kin dawo?
Eh, na dawo gida. Malam.
Na'am.
Lafiya na ganka da leda a hannu?
Na ɗan dudduba ne. Sai na ga ai ɗanyen kayan abinci ne. To ya za a riƙa yin girki babu magi? Shine sai na ɗan tsakuro kwano ɗaya. Zan kai wa Bala kwashewa. Sai a canza mana in ya karɓi wannan ɗin.
Na kaman ma ba yawa ka ebo ko?
Eh.
To me zai hana ka kawo ƙaro ko kwano biyu ne a taho da onga da kori da mimi da nan?
Har da fulawa.
Yawwa!
Ina son ɗan waken fulawa. Ai ina son ɗan waken fulawa. Ka riƙa cilla shi tsubul tsubul.
To ba a ƙarowa.
Kamar ba ƙaruwa.
Kai yanzu dan baka da imani tsakaninka da Allah, abincin da ƴar uwar taka ta kawo mana shine zaka ɗauka ka je ka kai dandalin caca dan baka da imani?
Au, wai kenan lallaba ni kike ki mun dabara kenan?
An maka wayo din, amma
To duk matar da ta yi wasa da ƙwaƙwalwar mijinta ta yaudare shi, duk matar da ta yaudari mijinta, to ina tabbatar miki da cewar za ta gani a ƙure shanta. Na rantse da Allah wala kiri sai ya narke ki saboda kin rena min hankali, kin yi wasa da ƙwaƙwalwata ba a cikin son zuciyata ba.
Shi kuma mijin da bai kyautata ma iyalin shi, miye makomar shi? Mijin da baka san cin sahe ba na rana na dare, miye makomar shi gurin Ubangiji? Duk baka san wannan ba sai dai yan uwanka kullum su suke ciye maka da mu, su suke auren mu, ko kai kake aure na? Eh?
To kin san daɗin da na ji? A duk lafazanki ko a gaban alƙali kike sai kika ce ƴan uwana ne suka kawo. Tuntuna ƴan uwana ne suka kawo kayan abinci ba ƴan uwanki ba ne ban. Na ce ki bani.
Ba a badawa. Ba ka da wani aiki a duniya sai caca. Ibadan nan ma cikakka sallan nan bayin ta kake ba, kullum kana dandalin caca. Caca, wallahi ka ji tsoron Allah.
To muna To ba wajen nema muke ba? Ba nema muke
Caca ba? Eh ƙwarai ka kuma nema zai hana ibada.
Muna ku da an yi magana sai ku riƙa magana cacan nan. Cacan nan fa ita ce mu, cacan nan fa ita ce ku. Ita ce cin ku, ita ce shan ku. Na daɗe ina gaya miki cacan nan fa da ita aka kawo ki gidan nan. Cacan nan da ita na kawo wannan. Cacan nan mu akan ta muke zaune. Mu mun yi mun ba caca imani. Ya za ki riƙa mun irin wannan in kin ga da abin da zaki ki daina taɓa caca, in kina taɓa caca wallahi ji nake kamar kina tafasa mun zuciya.
Caca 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 caca, duk abin da za ka yi kai, na ce caca ba ta da kyau, haramun ne mai yin ta, na ce caca.
To shikenan. Ni da ke aga da ɗan caca da mai ƙona miji rai waye zai riga shiga gidan nan?
To mu zuba, ai akwai Allah ko?
A in ba dan shi ma me haka?
Ke kuma da yake zuwa ya nema kika shedi. Da ba za ki gaya min ba, za ki biye mai ne a riƙa zaluntar mu cikin gida? Eh?
Kina zuwa kina maganganu ko
Eh? Wallahi ki kiyaye ni, wallahi ikon Allah. Me za ka da tukunya? Wallahi baka isa ba. Wallahi mai gida baka isa ba gidan nan. Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba gidan nan.
Wallahi wallahi.
Wallahi baka isa ba. Wannan bakin ciki ya ishe ni. Wannan bakin ciki na wannan mutum ya ishe ni cikin gidan nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum sa'a. Zulaiha.
Na'am.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau. Ya suke?
Suna gaida ku.
Muna ansawa.
Rumana tana ciki?
Rumana ai ko dai wallahi na aiki tana nan gidan wanta hayin dogo ta je.
Wai har yanzu bata dawo ba?
Wallahi tun ɗazu kuma. Ni na yi zata ma kamar yanzu ta dawo kuma ta san cewa ita za ta zo ta ɗora girkin abincin gidan nan. Amma da ina ji kila ko su suka tsaida ta. Eh, inda wani lokaci sai ta shirya sai su ce kuma ta ɗan jira. Kila su suka tsaida ta.
To Allah ya sa lafiya.
To amin amin.
Zan wuce.
To Zulaiha a gaida mun mutanen gida to a gaishe su.
Sai an jima. Za su ji insha
Na gode a gaishe su. A ikon Allah. A'a, an zo ba a iska masoyiya ba.
Na shirya zan tafi gidan su Rumana.
Kin shirya?
Na shirya.
To Zulai, ki gaishe su. Ki ce ina gaida su. Dan Allah kai ki daɗe, kin san dai halin babanku. Kai ya zawo na ya teman wannan bambamin nashi na bala'i.
Ina za ta? Tun daga titi nake jin garas ina tattauna harshe na. Ashe ana nan ana zance na. Ku me yasa a gida ban huta ba, a waje ban huta ba?
Wa me yasa mai gida baka son yarinyar nan te zumunci? Nan fa gidan su Rumana za ta je zumunci fa, ta je ta anso littafi.
Rumana?
Rumana.
Ke? Ban hana ki mu'amala da wannan yarinyar ba? Yarinyar duk garin nan waye bai san halinta ba. Yarinya ba tarbiyya, ba sanin darajar mutane. Ga yanda ke san kariya ta bunan ta bunan ta bunan sako sako ko ina faɗa take. To ba ke karin ƙara ji.
Wallahi tallahi sai dai kai masu sharri.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mutu Al-Mubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka basu. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso,
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu maganin ɗo'on Allah lami da hindi idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba. Muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.